To masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri, wato mai suna Shaqqul Qamar, wanda Sheikh Muhammad Ali yake mana jawabi a cikin wannan bayani a cikin wannan shirin kenan. Insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba za mu koma wajen malam domin a ci gaba da bayani. Akaramakallah, bismillah ku.
Muna kawo ma masu kallon mu ruwayoyi ne da suka zo akan shi wannan maudu'u a cikin littattafai na musulunci kan cewa mu'ujizar manzon Allah ta kasance mai suna Shaqqul Qamar. An gane? Saboda kenan ba mas'ala bace kamar yadda na sha nana ta cewa khilafiya, za a iya cewa misali waɗancan sun yi inkari, waɗannan sun yi isbati. Ba ita wannan mas'ala ba ce, ma'ana mu'ujizar nan ta tabbata a dukkan gida ɗin nan guda biyu, makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam da kuma makaranta ta yan uwan Ahlus Sunna.
tabbata.
Ina da littafin da na karanta, masu kallon mu yanzu, unwanin shi mai suna wato Ruhul Ma'ani. A cikinsa nake so ya zamanto na ƙara karanta mana abin da ya sawwaka na ita wannan ruwayoyi ɗin ko kuma ita wannan mu'ujiza ɗin. Akwai ruwaya da shi mai wannan littafin na tafsir Ruhul Ma'ani ya fitar, ya kawo sahabbai da yawa da suka ruwaito ita wannan ruwaya ɗin.
Ita wannan ruwaya din.
An gane ko?
Ta tsagewar wata ɗin.
Ahsantum, ahsantum. Suka wannan wato ruwayoyi da yake da alaka da tsagewar wata. Yake cewa a wannan tsagewar wata ta auku ne a wato kamar da na faɗa tun farko cewa shekaru 5 kafin a yi hijira zuwa Madina. Wato abin ya auku kenan a ina ne? A Makka. Anan yake cewa daga Abi Na'im, ruwaya ce daga Abi Na'im. Yake cewa kuma shi Abi Na'im ya samo ruwaya daga hanya ta Dhahak an Ibn Abbas anna ahbar al-yahud sa'alu aya fa arahum Allah ta'ala al-qamara qad inshaqqa la yu'awwal alayhi.
Allahu akbar.
Wa fi sahihaini wa ghayrihima min madha min hadith Ibn Mas'ud inshaqqa al-qamar ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam firqataini, firqa ala al-jabal wa firqa dunahu, faqala Rasulullah ishhadu. ومن حديثه أيضا انشق القمر على عهد رسول الله فقالت قريش هذا سحر ابن أبي ماذا؟ ابن أبي كبشة، هنا مكتوب ابن أبي كبشة. فقال رجل انتظروا ما يأتيكم به الصفار، هذا قرأنا سابقا. انتظروا ما يأتيكم به الصفار فإن محمدا لا يستطيع أن يسحر الناس كلهم.
سبحان الله.
فجاء الصفار فأخبروهم بذلك. رواه أبو داود والطيالسي وفي ماذا؟ بيهقي. وفي رواية أخرى في بيهقي أيضا فسألوا ماذا؟ فسألوا صفار وقد ماذا؟ قدموا من كل وجه فقالوا رأيناه، يعني رأينا هذه المعجزة. فأنزل الله تعالى اقتربت الساعة وانشق القمر. Wannan ruwayoyin da makaranta a cikin Ad-Durr Mansur shine shi ma Al-Alusi ya kawo, ba bukatan sai mun wato maimaita ita tarjama ɗin, irin ta ce, Ahsantum.
Iri ɗaya ne dai irin wacce ta kauce. Irin ta ce dai babu bambanci.
Akwai wata ruwaya wacce shi dai Abu Na'im a cikin Dala'il ya fitar, yake cewa an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas yake cewa min wajhi madha qala ijtama'a al-mushrikun ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, minhum al-Walid ibn al-Mughira. Wannan babban tantiri kenan.
Walid bin Mughira kenan.
Ahsantum. Minhum al-Walid ibn al-Mughira wa Abu Jahal.
Na'am, da Abu Jahal.
Ibn madha? Ibn Hisham. Wal As ibn Wa'il wal As ibn Hisham wal Aswad ibn Abd Yaguth wal Aswad ibn madha? Ibn al-Muttalib wa Rabi'a ibn al-Aswad wa Nadr ibn al-Harith. فقالوا للنبي صلى الله عليه وآله وسلم إن كنت صادقا فشق لنا ماذا؟
Ya Allah.
فشق لنا القمر فرقتين، نصفا على أبي قبيس ونصفا على قينقاع. فقال لهم النبي صلى الله عليه وآله وسلم إن فعلت تؤمنوا؟ إن فعلت تؤمنوا؟
Ya Allah.
قالوا نعم. وكانت ليلة ماذا؟ بدر. فسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم ربه عز وجل أن يؤتيه ما سألوه.
Ya Allah.
فأمسى القمر قد مثل ماذا؟ نصفا على أبي قبيس ونصفا على قينقاع. ورسول الله صلى الله عليه وسلم ينادي يا أبا سلمة ابن عبد الأسد والأرقم ابن الأرقم اشهدوا.
Wannan ruwaya ta sha bamban da wacce muka karanta a cikin littafi na Ad-Durrul Mansur.
Da waccan muka karanta, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan ruwaya Abu Na'im ya fitar da ita a cikin wato Dala'il, yake cewa daga Ibn Abbas, yake cewa mushrikai sun haɗu a zamanin manzan Allah. An gane ko? Daga cikin waɗannan manya-manyan mushrikai ɗin waɗanda suke nuna adawa, waɗanda suke nuna ƙiyayya ta zahiri da ta batini ga manzan Allah, daga cikinsu akwai wa?
Ga manzon Allah sallallahu alaihi
Akwai shi Alwalid ibn al-Mughira.
Mughira, eh.
Walid baffa ne ga Abu Jahal, baffan Abu Jahal ne.
Baffan Abu Jahal ne, eh.
To a lokacin da suka haɗa a wurin manzon Allah shine akwai Alwalid ibn al-Mughira, akwai Abu Jahal.
Akwai Abu Jahal din a wajen shi.
Shi Abu Jahal wanda suke ce mishi, me sunansa? Amru.
Amru.
Sunan shi na hakika Amru. Abu Jahal me ake cewa lakabinsa ne, yake cewa Abu kinayansa ne Abu Jahal ibn Hisham da kuma Al'as ibn Wa'il da As.
Ibn Wa'il.
Wannan kaman kwagga ne.
Manya-manyan kafirai ne.
manya-manyan Mushrikai ne, manya-manyan kafirai ne waɗanda suke cutar da manzan Allah.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Manya-manyan wato tintirai ne a shararai waɗanda suke inkarin duk abin da manzan Allah ya zo da shi na kan ayoyi, mutane bayani, sai su dinga wato dariya, suna yin manzan Allah istihza'i, suna mishi izgilanci akan cewa wai wannan shi ne dan sako, wa iyaz billah.
Suna mai izgilanci,
To sauran kenan duk sun haɗu gaba ɗayan su, waɗannan tintirai ɗin, waɗannan ashararai ɗin. Akwai su irin wato As ibn Hisham, akwai su Aswad ibn Abdul Yagus, su Aswad ibn Abdul Muttalib, su Rabi'a, su Nadar, ga su na wurin. Suka ce manzan Allah, in kunta sadiqan, idan kai ka kasance kai wato manzan Allah ne kuma dan aikin daga Allah subhanahu ta'ala, wato muna so muga cewa yanzu kai ɗin manzan Allah din ne.
Ya Allah. Mai gaskiya ne. Ya Allah.
Sai suka ce me? Fashaqqa lana al-qamar.
Ya Allah.
Ka tsaga mana wata gida biyu har muga cewa shin abin da kake faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne ba. Me yake faruwa? Sai suka ce ka tsaga mana wata gida biyu, ya rabu gida biyu, muga cewa lalle yanzu ka tabbata kai dan saƙon Allah subhanahu wa ta'ala ne. To sai manzan Allah ya mi? Sai manzan Allah ya daga hannuwansa zuwa ga mai ake cewa mahalacinsa.
Ya Rasulallah.
Suka ce amma dan mu tabbatar da cewa kana da wannan kudurar, muna so mu ga waɗannan ɓangarorin guda biyu sun sha bambam. Ɗayan ɓangaren watan mu gan shi akan Abi Qubais, jabal ɗin Abi Qubais wanda muka yi bayani a cikin waccan ruwaya ɗin. Ɗayan ɓangaren watan kuma mu gan shi akan wato wajen da Abi Qaina suke zaune. Abi Qaina, ko in ce Banu Qaina. Banu Qaina Yahudawa ne.
Yahudawa ne, na'am.
Waɗanda suke zaune a Madina. Kusan za mu iya cewa su ne Yahudawa na uku. Banu Qaina ɗin.
Abu Qaina, Abu Qaina, na'am.
Na'am, eh, ba za mu ce abu anan ba, saboda me ake cewa muna magana ne akan cewa muna so mu bayani akan abin da shafi ake cewa Banu ɗin. Banu ɗin.
Na'am, Banu.
Su wato Yahudawan suna da mantaka, suna da unguwa.
Na'am, kamar sun ɗan keɓe wani yanki.
Ahsantum.
Suna zaune.
Suna da unguwa a cikin Madina, suna da yanki. Sai zamanto sai su mushrikai irin su Alwalid ibn al-Mughira, irin su Abu Jahal, suka ce to ɗayan ɓangaren watan magan shi a wancan yanki din.
Ya Allah.
Ɗayan kuma magan shi a ina? Abi Qubais.
Akan wannan dutsen.
Akan wannan dutsen. Mun ce har ma muna da gazuwa ko mai suna gazuwa Abi Qaina, ko muna da gazuwa, wato yaƙi wanda ya auku a wanda ake ce mishi wato Yaƙin Bani Qaina, Bani maza Qainaqa.
A wajen ba. Qainaqa, na'am.
Ina cewa Bani Qaina, ba Bani Qaina ba nake son faɗa, Bani Qainaqa. Muna da wannan gazuwa ɗin, ma'ana muna da yaƙi wanda ya auku akan wannan, me ake cewa, akan waɗannan Yahudawan. Kusan zamu cewa su ne Yahudawa na uku mafi cutar da manzan Allah a Madina.
Na'am.
A ƙarshe dai manzan Allah ya yi mi koren siye daga Madina. An gane ko? Wannan gazuwa ɗin ta auku ne a shekara ta biyu bayan hijira.
Bayan hijira.
Aka yi shi wannan gazuwa ɗin mai suna Abu Qainaqa. Saboda Yahudawa ne. To ɗayan wannan watan da muke so in ka tsaga mana, ya kai manzan Allah, in ka kasance kai mai gaskiya ne, magan shi a wancan ɗayan unguwar.
Ma'ana dai ya rabu sosai da sosai.
Ahsantum, ta yadda akwai tazara tsakanin juna, har ya tabbatar masu waɗannan mushrikan cewa yanzu manzan Allah menene ya nuna cewa shi yana da mu'ujiza. An gane ko?
Na'am.
Sai shi ma manzan Allah yake cewa to in fa'altu tu'minu, idan na aikata wannan abin za ku yi imani da cewa ka ji irin wato uslubi, irin wato mataki da manzan Allah yake bi dan dai a fahimci addini.
Akbar, na'am. Na'am, Allahu.
Ba irin wato uslubin mutanen ba a yau, ko ka yi ko kuma a kashe ka, ko ka yi ko kuma me ake cewa a kafarta ka.
Eh, sosai.
Kaga uslubin da manzan Allah yake yi, waɗancan gagga ne na shirka. An gane ko?
Wato madugai ne, idan madugu suna da jami'i, madugai ne.
Allahu akbar.
An gane ko? Su ne shugabanni na me? Na dukkan kafirci a wannan lokacin a Makka.
Na'am. Mm. Amma idan ya aikata musu wannan mu'jiza din, za su yi imani su gaskata shi?
Amma shi yanda manzo Allah yake bin su, shi za ku yi imani ku gaskata ni cewa ni dan saƙon Allah subhanahu ta'ala ne ko kuwa me yake faruwa?
Mm. Mm. Mm.
Sai suka ce musu kamar yadda suka saba, suka ce eh, za mu yi imani da kai cewa kai dan saƙon Allah ta'ala ne.
Na'am. Mm.
An gane ko?
Mm.
To kaga kamar da yake cewa ba kamar yau ba, ko in zare maka takobi misali, wa iyaz billah, a ce ko kai imani ko kuma a hille maka kai.
Mm. Mm. Ko a file maka, eh, sosai.
Ina muke jin wannan?
Mm.
Kaga ba usulubin manzon Allah ba ne ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne, akramakallah.
An gane ko?
Mm.
Sai an fara yin da'awa, kuma idan aka mutum da'awa, wato in bai fahimta ba sai a ce mishi to akwai usulubi na biyu da ake bi.
Mm. Mm. Shikenan, eh.
Ka zo da dalilai waɗanda ka dogara su a matsayin cewa ba kai imani da cewa kaza, ba kai imani da cewa Allah ta'ala ba akwai shi ko kuma manzon Allah misali ko kuma alqur'ani.
Mm. Mm. Mm.
Ka zo da dalilai, ni ma zo da na dalilai, sai mu haɗu mu tattauna, mu yi tattaunawan ilimi.
Mm. Mm. Sai a haɗu a tattauna. Mm. Mm. Mm.
Wala Allah kafi ne gaskiya sai zamanto kayi rinjaye akan abin da an gane ko?
Eh, sai ka yi rinjaye, sai na bi ka. In kuma ni na fi ka gaskiya, shikenan. In kuma baka bi ni gaskiya ba, kai naka, ni ne nawa.
Ba ahsantum. Saboda kenan ana karanta tarihin manzon Allah, ya kamata a ce an koma tarihin manzon Allah ga cewa kenan ya kamata an ɗauki usulubi daga can ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne, malam.
Ko?
Na'am, akramakallah.
Za mu ga cewa a yaƙoƙi daban-daban idan ya aiki al-Imam Ali alayhi salam, yakan ce musu kafin ka yaƙe su ka ce musu su yi mi, su yi shaida.
Mm. Mm. Su yi imani, eh.
Ko?
Mm.
Idan Imam Ali ya ji me yake ce musu? Ku shaida cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
Mm. Mm.
Idan kuka yi wannan to za ku zama to amintattu daga me ake daga cikin ba za a yaƙe ku ba.
Na'am. Ba zan yaƙe ku ba. Mm.
Hatta su irin Amru ibn Abdud, kaga ai sai da al-Imam Ali ce mishi kai imani tukun.
Mm. Mm.
Ko? Duk da tantirin kafiri ne wanda ke yaƙi da mutum 1000.
Mm. Mm. Da ya raina shi, yana cewa ɗan yaro ne, ka zo za ka yi min wa'azi.
Ahsantum. To dai mahallin shahid a nan, kaga manzon Allah duk ya san cewa shine mai gaskiya, yana da dalilansa, yana da kuma wato me ake ce mashi mu'jizarsa, amma cewa ke tu'minu, yana ke cewa fa in fa'altu tu'minu, idan na aikata wannan tsagewa watan gida biyu za ku yi imani da abin da na zo da shi?
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Tu'minu, na'am. Mm. Allahu akbar.
Sai suka ce mashi qalu na'am, za mu yi imani.
Mm.
A wannan lokacin yake cewa a cikin wannan dare ɗin, shi daren wato watan wata ne na Badar, ma ma'anar Badar a nan wurin wata idan ya kai 13, 14, 15, wannan girman nasa.
Mm. Mhm. Yana kan haske kenan.
Ahsantum.
Haskensa ya cika sosai.
Kaga yanzu kuma shi kansa zaka cewa watan babba ne.
Ya zagaya sosai, kana ganin zagayen.
Ahsantum. To a irin wannan yanayin ne abin ya auku.
Mm. Mhm.
A lokacin da yake shi sama maka ce ya auku ne a daren 14 ga watan Zulhijja.
Na'am. 14, na'am. Mm.
An gane ko? To kaga in ya tsage gida biyu za a iya ganin wannan rabi, za a iya ganin wannan rabi din.
Mm. Mm. Za a iya sosai sosai.
To kuma manzo Allah sai ya nuna musu me ake cewa, ya nuna musu mu'jiza din, sai zaman to kuma Allah ta'ala ya cika masa burinsa.
Allahu akbar. Rasulullah.
Sai ke cewa fasa'ala Rasulullah rabbahu azza wa jalla an yu'tiyahu ma sa'alu.
Na'am. Mm. Mm. Allahu akbar. Mm.
Allah ta'ala ya bashi abin da su suke so daga manzan Allah din, ma'ana shi manzan Allah ya nuna musu mu'jiza din, sai Allah ta'ala kuma ya bashi din.
Mm. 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 Mm.
Suka duba suka cewa a wata yayi mi, ya rabu gida biyu. Fa amsal qamar, sai manzan Allah yamma wata haka kawai sai ya rabu gida biyu din, nuna wa dan ya tsaya masa sai ya rabu gida biyu.
Mm. Na'am. Allahu akbar. Na'am.
A cikin wata ruwayoyin ma suna irin kaman shafe idan su ga cewa koko su ne ba sa gani da kyau.
Eh, eh, gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne?
Suka yi wannan hasso uku, suka yi wannan hasso uku saboda suna cewa wai koko ganin su ne ya canja. Suka ga watan gare shi ne ya rabu gida biyu, suka ga wata a nan kuma suka ga wata kuma a wani ɓangare din, wanda yake nuna cewa mu'ujizan tami ta tabbata.
Mm. Ya Rasulallah. Mm. Ta tabbata.
Fa amsal qamaru qad madha, qad masala madha nisfan ala Abi Qubais wa nisfan ala Qainaqa.
Mm. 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 Na'am. Na'am.
Wa Rasulullah yunadi ya aba fulan, yana kiran waɗannan manya-manyan mushrikai ɗin, manya-manyan kafirin cewa ya kai wani, ya kai wani daga cikin su, ku shaida ga abin da kuke nema gare gashi ya auku yanzu da izinin Allah subhanahu ta'ala ya auku.
Mm. Kafiran kenan. Na'am. Mm. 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 Na'am.
Yanzu ya rage muku yi mi, ku yi ahsantum, ku yi imani.
Ku yi imani. Mm. Mm.
Amma abinka da wanda yake kafiri sai zamanto menene, ba su yi wato imanin ba, sai zamanto sun ma yi inkarin abin wa iyaz billah, sai suka koma gidan jiya na cewa menene, na cewa sihiri ne.
Mm. Ya Allah. Mm. Subhanallah. Mm. Sihiri ne. Na'am.
An gane ko? Manzo Allah ce wannan ba sihiri ba ne ba, kun neme ni ababe daban-daban, babu babbar mu'jiza kaman ka tsaga wata.
Mm. Allahu akbar. Mm.
Saboda wata wani al'amari ne ke takwini na Allah subhanahu wataala, Allah ke tafiyar da shi.
Gaskiya kam. Mm. Mm. Mm.
Amma saboda manzan Allah ya ba su wato hujja wacce take baliga, sai me, sai ya tsaga watan gida biyu dan dai neman shiriya gare dan su shirya din.
Allahu akbar. Mm. Mm. Don su shirya.
An gane ko?
Mm.
To irin wannan ya faru da manzan Allah, amma manzan Allah ya zo mutu, ya mai ya aikata, kuma da ya aikata din sai ya zamanto ba su yi mi ba, ba su yi imani ba.
Allahu akbar. Mm. Ba su yi imani ba. Allahu akbar.
Sai zamanto abin da ya wakana ya wakana, sai zamanto ma ka duk su ma mutu kafirai din su Abu Jahal.
Mm. Allahu akbar. Mm.
Abu Jahal kaga ya mutu kafiri, shi na kiran Lata da Uzza.
Mm. Mm.
A wani wurin manzo ana cewa Fir'auna a ƙarshensa da ya zo a lokacin da ya hallaka har ya fi Abu Jahal.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Ya ce la ilaha illallazi amanat bihi banu Isra'il.
Ahsantum. Saboda a lokacin da ya ga halaka me yayi? Ya yi ya kadaita Allah subhanahu wa ta'ala. Shi wa shi Fir'auna.
Har ya ce wa ana minal muslimin.
To a lokacin ai tuba ba za ta karbuwa ba, saboda alƙalami ya riga ya bushe ne.
Ba zai karɓu ba, Sosai sosai, ya ga halaka ne.
An gane ko? Ya ga halaka ne, an yaye masa yanan da ke ga idansa, ya ga makomansa, wa iyaz billah, sai iman da Allah ta'ala.
Eh,
Kuma wannan lokacin tuba ba ta me ake cewa ba ta da amfani. To amma shi Abu Jahal, saboda wato tsabagen me ake cewa cutarwa da kuma shirkansa ga Allah subhanahu ta'ala, shi a ƙarshen rayuwar me yake? Da ya ga halaka, maimakon ya ce Allah din, maimakon ya imani din, maimakon ya gazgata manzan Allah, sai ya ce me? Sai zan kiran Lata da Uzza da su tallafa mishi.
Subhanallah.
Wannan yake nuna cewa wato shi kafirci ya yi mishi me ake cewa ya yi mishi tsatsa ko ya yi mishi tsatso a cikin me ake cewa a cikin zuciya, ya zama mishi wato jini.
Ya zama jininsa, ya zama jininsa, eh.
An gane ko? Irin yadda manzan Allah ya ta fama da waɗannan su mushrikai din. Bari in gaya maka wato waɗanda suka rawaito shi wannan hadisi din.
Na'am, akaram.
Sahabban da suka rawaito waɗannan ruwayoyi da muke karanta masu kallon mu din.
Na'am, akaram kallah.
Yake cewa wal ahadis as-sahiha, shuf, as-sahiha fil inshiqaqi, yake cewa kathira.
Na'am, sahihi ne.
Hadisai waɗanda suka yi magana kan tsagewar wata, kan mu'ujizan tsagewar wata, suna da yawa.
Suna da yawa sosai.
Wa ikhtalafa fi tawaturihi, amma an samu saɓani akan cewa wannan hadisan menene, sun kai haddi na tawaturi.
Na'am.
Faqila huwa ghair mutawatir, suka ce a bai kai haddi na tawaturi ba.
Ba, na'am.
Amma a cikin waɗansu littattafai sun ce ai ya ma kai haddi na tawaturi, kamar wani littattafai, kamar yadda shi ke cewa nan wurin, shi mai littafi na Ruhul Ma'ani ke cewa wa fi sharh al-mawaqif ash-sharifi annahu, shi wannan mai littafin na sharhul mawaqif yake cewa mutawatir. Hadisai waɗanda suke magana kan tsagewar wata, kan mu'ujiza ta tsagewar wata, yake cewa mutawatir ne. Wa huwa alladhi ikhtarahu al-allama Ibn Subki. Al-allama Ibn Subki shi ma ya ce waɗannan hadisai sun kai haddi na tawaturi. Qala fi sharhihi, shi allama Subki qala fi sharhihi li mukhtasar, ay mukhtasar Ibn al-Hajib, yake cewa as-sahihu indi, in shi Ibn Subki, as-sahihu indi anna Inshiqaq al-qamar mutawatirun mansusun alaihi fil Qur'an.
Allahu akbar.
Yake cewa marwiyu madha fi sahihaini wa ghairihima min turqun shatta bihaythu la yumtara fi tawaturihi. Ibn Subki a cikin sharhin shi na wato Ibn al-Hajib, na Ibn al-Hajib yake cewa mi a wuri na hadisai waɗanda suke magana kan tsagewar wata ko kuma kan mu'ujiza ta tsagewar wata wacce ta auku a zamanin manzan Allah, yake cewa to waɗannan hadisan ni a wuri na sun kai haddi na tawaturi, balma Alƙur'ani yayi nassi akan wannan tsagewa ɗin.
Wata, na'am. Na'am, na'am.
Banda haka nan yake cewa haddasu sahihaini sun ruwaito wannan hadisi ne. Shi a wurinsa kaga Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim a wurin shi kaga mai manya-manya da tattafai ne na hadisi wanda yake itibarin su a matsayin cewa yana la'akari da su a wurin shi. Shi yasa ma ke cewa mai hatta din, an gane ko? Har a cikin waɗannan littafan guda biyu waɗannan hadisan sun zo da sauransu. Shi sa ke cewa bi haisu la yumtara fi tawaturihi, ba zai yi ba ne a ƙaryata cewa waɗannan hadisai ɗin na mu'ujiza tsagewar wata a ce musu menene, ba su kai haddi na tawaturi ba. Wannan abin da shi mai Ruhul Ma'ani ya yi tsokaci a kai. Na'am, a ƙarshe ya kawo bayani mai yawan gaske wanda wala Allah mun samu lokaci mu karanta masu kallon abin da yake magana a kai. Ina da lokacin ci gaba da karanta abin da ke faɗa ko?
A ci gaba. Akramakallah.
Akwai iskali, to amma kafin karanta iskalin ga abin da ke cewa wa qad ja'at ahadithuhu, ahadisin tsagewar wata, in ji wa? In ji mai tafsirin Ruhul Ma'ani Al'alusi kenan, yake cewa fi ruwayatin sahiha an jama'a min sahaba, daga cikin sahabbai waɗanda suka ruwaito waɗannan waƙi'a ɗin ko wannan waƙi'a ɗin ta tsagewar wata, shine yake cewa akwai Ali, ma'ana na so ce Ali ibn Abi Talib alayhi salam.
Na'am, akramakallah. Imam Ali alayhi salam.
Mun sha faɗa cewa a zamanin manzon Allah in an ce Ali, babu wani Ali a wannan lokacin, shi ɗaya ne.
Na'am.
An gane ko?
Na'am,
Wannan ka bincika da kyau a tarihi.
Na'am. In dai an ce Ali.
In dai wannan zamanin ne, ba mu ce ba yanzu Ko zamanin tabi'ai ko abin da ya kama. Na'am.
Na'am.
Har ma ya zo a cikin zamanin waɗansu tabi'ai suna jin tsoron su saka ‘Ya'yansu suna Ali, saboda me?
Suna Ali.
Saboda irin wato ababen da Mu'awiya ya shuka a cikin musulunci.
Saboda haɗarin da yake a ciki in an sa ɗa.
Na'am, na'am, ya sha farka mata da cikkunansu saboda sun za su saka musu suna ‘ya'yansu menene?
Subhanallah.
Ali misali.
Ali.
To shi yasa muke cewa in kun ji an ce Ali a wannan zamanin, to Ali shi kaɗai ne, shine Ali ibn Abi Talib, wanda Ahlus sunna suke ce mishi karramallahu wajha.
Allahu akbar. Wajahahu. Na'am.
To shi mai wannan littafin, mai tafsir ne, yake cewa akwai sahabbai da yawa da suka ruwaito ita wannan hadisa din, ita wannan waƙi'a din ta ta tsagewar wata a zamanin manzo Allah kuma a hannunsa.
Na'am. Da ta afku. Wata. Na'am.
Yake cewa akwai al-Imam Ali, ma'ana Aliyun ya rubuta shi, akwai Anas, akwai Ibn Mas'ud, a wajen mutum uku, akwai Ibn Abbas, akwai Huzaifa, akwai Jubair ibn Mut'im, akwai Ibn Amr wa ghairuhum.
Mhm. Mhm. Na'am. Mm. Mhm. Na'am. Mhm. Mhm.
Yake cewa yake cewa na'am, inna minhum man lam madha, man lam yahdur zalika, akwai wanda ke shi bai halarta ba a lokacin da aka yi,
Mhm. Da wasunsu kuke nan. Mm. Mhm. Daga cikin nasu waɗannan wanda aka lissafta.
amma sun ruwaito, amma bai halarci wurin manzan Allah a lokacin da wato ita mu'ujizan ta kasance.
Waje, na'am. Lokacin waƙi'ar da ta afku ta kasance, na'am.
Ka Ibn Abbas misali, shi bai halarta ba, amma sauran sahabbai suna nan wurin.
Mhm. Na'am. Na'am, na'am.
Fa innahu lam yakun madha mauludan idzaka, kamar yadda yake cewa a wannan lokacin ba a haife sa ba,
Mhm. Na'am, lokacin bai zo duniya ba.
kamar yadda ya rubuta a nan wurin. Haka ya ce.
Na'am, na'am. Mhm.
Yake cewa kamar wa ka Anasin, kamar Anas, fa innahu kana ibn madha arba'i aw khamsa madha bil Madina, a wannan lokacin yana dan shekara 4 ko 5 a Madina shi Anas.
Mhm. Kamar Anas ma. Mm. Mhm. A Madina, na'am.
Wa hadha la yut'in fi sihhatil khabar, wannan ba zai sa masu inkarin cewa wannan mu'jiza din ba ta kasance ba.
Mhm. Na'am. Mm. Na'am.
Saboda kenan kasantuwar Ibn Abbas bai halarci wannan wurin ba a lokacin da watan ya tsage, kasantuwar Anas yana da shekara 4 zuwa 5, ba shi yake nuna cewa ba ita wannan waƙi'a ɗin ko wannan hadisa ɗin ta tsagewar wata ba ta auku ba.
Na'am. Mm. Kaga yaro ne a lokacin. Mm. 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 Bata afku ba. Mm. Mm. Bata afku ba. Mm.
Ahsantum.
Mm.
In ji wa? In ji mai tafsir al-Alusi yake cewa
Na'am. Mm.
wala yut'an madha fi sihhatil khabar kama la yakhfa, kamar yadda ke bai ɓoye wanda yake na da itla, wanda yake da masani akan wato tarihi.
Mm. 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 Na'am.
Yake cewa wa fi riwayat Bukhari wa ghairihi an Ibn Mas'ud kunna ma a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wannan mun karanta ita wannan riwaya din.
Mm. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm.
To ana akwai iskali na waɗanda suke malamai na me ake ce musu, malamai na falsafa a wancan zamani din.
Mm. A wancan zamani, na'am.
Za mu iya ce musu malaman falsafa wancan lokaci din, wato sukan yi inkarin abu wanda yake su a tunaninsu ba zai auku ba.
Mm. Mhm. Na'am.
An gane ko?
Mhm.
Duk abin da ba a taɓa shi ko ba a ganin shi, ba a taɓa shi da hannu, suna ganin cewa ba zai yiwu ba a wannan lokacin.
Eh. Ba zai yiwu ba.
Tunda manzon Allah ba su ga ya miƙa hannunsa har zuwa shi wata ɗin,
Mhm. Shi wata ɗin ya taɓa shi balle ya tsaga shi ba.
balantana ya tsaga shi. To sun fara irin wannan inkarin.
Na'am.
To daga cikin wanda suka ba da amsa akwai su malaman sun ba da amsa akan wannan iskalin din.
Mm. Mhm. Na'am.
Sannan shi kan shi mai tafsir al-Alusi shi ma yami ya bayar da amsa akan cewa abin da kuke faɗa wannan ba bai ma samu wurin zama ba a nan wurin, wannan mu'jiza ɗin ta auku.
Na'am. Mm. Mhm. Na'am.
Ku abin da kuke so kawo cewa na bai auku ba, to mu a wurin yami ya auku, saboda dalilan ku masu rauni ne.
Mm. Ya auku. Mm. Mm.
Rashin kallon abu ba shi yake nuna cewa babu abin, ma'ana rashin ganin abu.
Mm. Mm.
Misali a lokacin da manzo Allah ya nuna ɗan yatsansa zuwa wata, ai akwai buƙatar zamanto an samu wasita, sun ga abin da ya fito daga yatsan manzon Allah ya je wurin wata ɗin.
Mm. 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 Ya je har ya taɓa ya tsaga.
To su rashin ganin su da wannan abin wanda yake bai fito daga kawai manzon Allah ya nuna ɗan yatsansa ne haka, sai zamanto ba su ga wani abu ba ya tafi a wajen watan.
Eh, na'am. Mm.
To wannan abu sai sa suka yi inkarin cewa wani abu bai auku ba, wanda cikin sauƙi yanzu duk mutumin da ke wannan zamani din zai iya ba da me ake cewa amsa, wannan ba iskali ba ne ba.
Allahu akbar. Mm. Mhm. Sosai. Sosai iskali ba ne.
Yanzu misali remote din TV, za ka kunna TV, idan ka danna remote daga nan kana zaune misali TV ka tana gaban ka, shin kana kallon abin da ke fita daga remote ne je kunna TV?
Mm. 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 Sosai. Ina.
Kana zaune akan me ake cewa akan kujerar ka, sai dai ka kunna remote sai ka kawai me TV ta mi ga mota.
Sosai. Ga mota ma in za ka sa security in ka wuto daga nesa ko kana cikin gida ma za ka iya sa mata security.
Ahsantum. Kun gani? To me an ga wani abu ya fita ya je daga wannan remote din ya je ya kashe mota, ka gani?
Sosai. Ina, ina.
Sarki nan wannan iskali ne wanda su a wannan zamanin wallahi Allah za mu iya cewa ba su samu ci gaban technology ba, wanda gashi yanzu mu muna ga cewa wannan iskali ne da yake mai saukin gaske kafin ma mu kawo ɗansu.
Mm. Mm. Na'am. Ba ci gaba sosai. Mm. Kuma, kuma alhalin shi Manzon Allah Sallallahu Alaihi wa Sallam shine shugaban masu technology.
To mu kaddara cewa su ai ba su da imani da wannan din.
Haka ne.
An gane, mu musulmi muke imani Da wannan.
Haka ne.
Mu muka imani da cewa manzan Allah yana da mu'ujizan da duk abin da yake so ya kasance zai iya yi da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Mu muke da imani da wannan saboda mu muka yi imani da manzan Allah din. Su kuma da yake sun dogara da bincikensu ne, an gano ko, da kuma abin da suka saba shi ganin cewa dole ya zamanto sun ga abu da ido. To shi yasa suka kawo wannan iskali na. Amma shi Alusi ya ba da amsa mai yawan gaske, kamar yadda kuma malaman mu su ma sun ba da amsa mai yawan gaske. Wala Allah ko ruwaya ɗaya ce ko biyu zama tana karanta mu masu kallon a cikin tafsiran mu su ma wanda suka ishara akan wannan. Ina da littafi mai suna Majma'ul Bayan fi Tafsir al-Qur'an, ta'alif Amin al-Islam Abi Ali al-Fadl ibn al-Hasan at-Tabarsi. A cikin shi wannan littafi wanda yake juz'i na 9 ne, yayi ishara ƙarƙashin ita ma wannan aya din wacce take ta iktarabatis sa'a. Shi ma ya kawo nashi bayani wanda yake nuna cewa su a wurin su, wato a makarantar Ahlul Bait alaihi salam, wannan hadisa ta mi ta auku.
Ta auku, na'am.
Babu ba zai ba aimi ayi inkarinta, ta auku ne kamar yadda yake shi ya rubuta mana. Ga abin da yake faɗa a cikin shi bayanin da ya a nan wurin. Wala ina samu shi ma lokaci sai zamanto mun ƙarin bayani.
Lokacin ina jin bashi da yawa a karamakallah.
Na'am.
Lokacin bashi da yawa.
To.
Minti kusan 1.5 ne rage.
A to ai minti da rabi ai yayi wannan sosai, yayi kusa sosai. Yana da ruwaya masu yawa wanda shi ma ishara, amma kusancin ma'anansu ɗaya ne da abin da makaranta a cikin littafi na Ad-Durrul Mansur da kuma Ruhul Ma'ani. Na'am, alfaz sun caccanja, amma ma'anan me ake cewa? Ma'ana ɗaya ce.
Ɗaya ce, na'am.
Shi ma akwai inda ya kawo ruwaya daga ciki abin da so isbati ga waɗanda suka yi inkarin ita wannan hadisa din, hadda ruwaya ta al-Imam Rida alaihi salam, wacce ya nakalto cewa Imam Rida ya faɗa ita wannan mu'jiza din cewa manzon Allah ya tsaga wata da hannunsa mai albarka kuma ya rabu gida biyu, kuma ya zamanto mushrikai sun gani, kuma duk da haka na wasu suka yi imani amma wasu ba su yi imani ba, musamman wanda muka zana da farkon nan cewa su ne wato tuntirai na kafirci a wannan zamanin, ba su yi imani ba, amma dai mu'ujizan tami ta kasance kuma sun gani da idansu. Waɗanda suke da rabon shari'a sun shirya daga cikinsu, daga cikin suka har waɗanda suka ce su sun musulunta irin su Abu Sufyan, ba na so shiga cikin maudu'i ne, an gane ko? Shi ma yakan ce ya yarda da mu'ujizan shi wato manzo Allah ta cewa ta tsagewan wata, shi Abu Sufyan kenan.
Sufyan, na'am.
Kaka ga Yazidu, mahaifi ga Muawiya.
Baban Muawiya.
Ahsantum. To irin waɗannan mutane duk sun imani da waɗannan abubuwan, amma in mun zo wani bahasin na daban za mu ga cewa shin wani irin imani da suka yi wannan kuma wani bahasi na daban, yanzu ba mahallinsa ba ne ba. Almuhimmi na son karkar bayanin cewa wannan mu'ujiza ta tsagewar wata ta tabbata a cikin musulunci. Malaman makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam da kuma yan uwan Ahlus sunna duk sun tabbatar da ita wannan waƙi a cewa ta kasance, ta auku. Masu inkarin cewa bata auku ba yana buƙatar su kawo mana dalilai waɗanda su iya tunkuɗe mana waɗannan hadisai ɗin waɗanda muka yi bayani akan cewa ita mu'ujiza ɗin ta auku. In sun kawo mana dalilai waɗanda suke ghamida, waɗanda suke turmuza dalilanmu, to a wannan lokacin sai mu sa hannu biyu mu karɓa a matsayin cewa su da suka yi inkari akan cewa bata auku ba, yanzu za mu iya karɓan dalilansa a matsayin cewa su ne dalili kuma su ne hujja, sai mu yi amfani da su. Amma matukan babu kama kama ne, to kuma ba zai bai zamanto ga abin da yake haƙiƙa kuma sai mu yi riko da abin da yake kama kama. Dole zamanto mu yi riko da abin da yake haƙiƙa ne, sai zamanto na dakata a yau.
To Allah ya saka da alkhairi, akramakallah. Kuma Allah
Masu tambaya su yi tambaya akan abin da ke da alaka da karatun da muka yi a yau.
Na'am, akramakallah, insha Allah. To masu kallon mu, Allah ta'ala ya datar da mu a abin da muka ji daga wajen su malam na wannan mu'jiza ta manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda ta afku a 13 ga watan Zilhijja, wato dare na 14. Allah ta'ala muna tawassuli ga wannan mu'jiza da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi, ya faranta mana rai da fitowar jagoranmu, ya gaggauta kwato mana shi a hannun azzaluman mahukunta. A nan nake cewa za mu je hutu na rabin lokaci. Insha Allah mun dawo za mu buɗe layukan waya domin ku kira ku ba da gudunmawanku ko kuma ku yi tambaya akan abin da ya shafi shi wannan maudu'i da malam ya yi. Insha Allah ku biyo mu a cikin shirin.
Ku zo mu bi gaskiya, ku tambayi maluma, wa manzo ya sa khalifa na sun sani. Ku zo mu bi gaskiya, ku tambayi maluma, Wa manzo ya sa khalifa na sun sani. Da farko na kira ka Allah mai gafara, ya sattaro Allah ka yi mana sutura.